Ba mu je kotu ba. Abin da muke jiran, ita uwar jam'iyyar ta dubi wannan abin da aka yi. Idan ta ɗauki mataki, mun zuba mata ido ta ɗauki mataki. Muna kira ne yanzu ta zo ta ɗauki mataki ne akan abin da aka mana a jihar Yobe.
Wa kuke kira?
Ita uwar jam'iyya na ƙasa, jagoranta su muke kira su zo su ɗauki mataki. Idan ko har in ba su ɗauki mataki ba, to wallahi jam'iyyar APC a Yobe ta ɗauko hanyar da ta rushe kenan.
Saboda me yasa ka ce haka?
Eh, saboda abin ina da dalilai. Saboda abin da talakawa suke so ba shi suka ɗauko ba. Wanda suka ɗauko, ɗan takarar da suka ɗauko, shekara 20 yake aiki, ba shi da abunsa da guda ɗaya ne za ka ajiye ka ce gashi yau shi ya kawo shi a jihar Yobe, babu shi. 'Yan takarkaru da suka fito a jam'iyyar APC a jihar Yobe, jam'iyyar APC tun 99 suke gudanar da mulkin su, yare ɗaya ne suke. Yaren nan barbacin nan su suke yi kawai. Ba wata yare da yake yi wanda zai ce maka gashi nan an yi. Mutum ɗaya ne kuma, Allah ji karai, Mamman Ali ne, shine Bukar Abba Ibrahim ya ɗauka ya bashi, kuma Allah ya yi gajeren kwana da ya zo shi kuma still bare bare su suka karɓa. Har yanzu wannan mulkin, a mulkin kama karya kawai, a zo a dinga wa mutane 'yan jihar Yobe an ɗauki kansu kamar ba wayayyu ba ne. A'a, miye ne ba mu sani ba, ko kuma a'a, irin yanayin haƙurin namu, biyayyen da muke yi din ne shi yasa ake dangana mana, ake mana wannan abubuwan, ba mu sani ba. To mu abin da mu tunaninmu da ya bamu kawai kabilanci ne, saboda mai gidanmu Barista Kashin Musa Tumsa kawai baya cikin jerin wannan yaren. Zargin da muke yi suka yi wannan.
Amma an ce kun an yi yarjejeniya ne ko kuma an samu maslaha ta consensus ne aka fitar da shi ɗan takarar da aka fitar a yanzu.
A su sun je asalin headquarter, sun je sun ce consensus ne, kuma sannan sun ce an yi primary. To wanne zaka ɗauka a ciki? Kuma asalin national ɗin abin da suka ji suka bayar, wanne ne za a ɗauka a ciki?
Ku yanzu wanne kuka yadda da shi?
Mu ba wanda muka yarda da shi. Mu muna kira ne a fito a muna adalci. Idan kuma ba wani adalci ba, a fito a gaya mana cewa dalilin me yasa aka mana wannan abun, kabilancin nan ko ba sa so za mu ce kabilancin ne aka mana. Idan ba ita ba ne kabilancin ne aka mana, to a fito a gaya mana dalilin me yasa aka cire sunansa. Bai cancanta ba ne, ko kuma akwai sharuɗin da bai cika ba da aka cire shi.
Amma me yasa ka ke cewa kabilanci ne? Kana da tabbacin hakan?
Eh, ƙwarai da gaske. Idan su sun tabbatar cewa idan ba kabilanci ba ne, idan ana so a mayar da a fito a gaya mana ga dalilin da yasa aka cire shi a takara, sai a faɗa mana. Mu kuma mu gaya mu goya bayan mu cewa eh, gashi nan, tunda muna cikin jam'iyyar, ba barin ta muka yi ba.
Su waye kuke zargin suka yi waɗannan rufa-rufa?
Eh to, rufa-rufa, party chairman na state su suka yi wannan abu, tunda ita asalin jakadiyan national bata munu ba. Kuma mun tabbatar ga jerin 'yan takarar jihar Yobe, mu ne na uku ne a ciki. Kuma mun je mun sayi fom ɗinmu, mun je mu duk wani abin da ya kamata, ka'idodi da a cika a jam'iyyance, mun cika shi. Kuma aka zo aka ce an cire mu. Kaga kuwa mu a state namu ne aka mana, a cikin state ɗin ne aka mana wannan abu.
To amma akwai dama wacce dokar ƙasa ta bayar, idan har aka yi abin da baka gamsu da shi ba ka tafi kotu. Akwai yunkuri da kuka yi na tafiya kotu ne?
A'a, ba mu je kotu ba. Abin da muke jiran, ita uwar jam'iyyar ta dubi wannan abin da aka yi. Idan ta ɗauki mataki, mun zuba mata ido ta ɗauki mataki. Muna kira ne yanzu ta zo ta ɗauki mataki ne akan abin da aka mana a jihar Yobe.
Wa kuke kira?
Ita uwar jam'iyya na ƙasa, jagoranta su muke kira su zo su ɗauki mataki. Idan ko har in ba su ɗauki mataki ba, to wallahi jam'iyyar APC a Yobe ta ɗauko hanyar da ta rushe kenan.
Saboda me yasa ka ce haka?
Eh, saboda abin ina da dalilai. Saboda abin da talakawa suke so ba shi suka ɗauko ba. Wanda suka ɗauko, ɗan takarar da suka ɗauko, shekara 20 yake aiki, ba shi da abunsa da guda ɗaya ne za ka ajiye ka ce gashi yau shi ya kawo shi a jihar Yobe, babu shi. Mu kuwa mai gidanmu a shekara 2, bai cika shekara 2 ma, zan iya lissafo maka abu ya fi 100 abin da ya kyautatawa daga talakawa, daga kiwon lafiya zuwa ruwa zuwa fannin addini. Wannan da hannuna ni na tabbatar ta fannin addini an taimaka sosai a jihar Yobe.
To sun ɗauko wani wanda yanzu ba a san shi ba a jihar Yobe a zuwa ɗaura. Ta ina APC za ta ci gaba a cikin jihar Yobe? Ga wanda talakawa suke so kuma a ɗauko ƙarfi da yaji a zuwa ɗaura muku abin da ba kwa so.
Akwai yiwuwar za ku bar jam'iyyar kenan ku da ba a yi muku abin da kuke so ba, idan har ba a samu daidaito ba?
Abin da muke kira shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shine jagora na ƙasa, sannan kuma jam'iyyar nan su ne a hannunsu. Ya san wane ne Barista Kashim Musa Tumsa, yanayin haƙatsansa da ƙoƙarinsa ya fi kowa sani. Mu ya dube mu da idon rahama, ya tabbatar ya wannan, saboda domin ya iya tunawa jihar Yobe ba su masa adalci ba 2023, ba su masa adalci a jihar Yobe ba, ina da yanzu za su masa adalci a 2027? Kaga kuwa babu adalci. Ya dubi wannan abun, ya sani ya ci zaɓe ba, sannan kuma yanzu wannan mai ƙoƙari ya zo shi sai a take shi. Kaga kuwa dole za mu markira ya tabbatar ya yoyoci wannan abu na jihar Yobe da ake yi, mulkin kama karya da ake mana jihar Yobe, domin matasa gaskiya ba za mu ƙara yarda da irin wannan ba.
Anya ba za a ce wai kana yin ƙoƙari ka jagoranci mutane ne don su raba kan jam'iyyar ba?
Su suke so su raba kan jam'iyyar, sabida ina da dalilin da yasa na ce maka su suka raba kan jam'iyya. Yanzu misali muna cikin jam'iyya, mun je mun yi primary, ko kuma a'a ba mu yi primary ba, abinda ba taɓa yi a Yobe ba ne aka muna Barista Kashim Musa Tumsa. Kowa ya sani ba taɓa yin irin wannan a Yobe ba, sai a kansa. Sai a bar shi ya shiga primary din, ko da mutum ɗaya ne zai bi. To bai yi ba, sun zo sun yi wannan. Idan suna son haɗin kan jam'iyyan, sai su kirawo wanda suka tsaya takarar. Ai ba shi kaɗai ba ne, ai ba mu kaɗai ba ne masu ƙorafi yanzu haka.
Kun kai kukan kurin gwamnan ku na jihar Yobe, shi Mai Mala Buni?
Ya sani, sun yi abun ya za dame su.
DW Hausa, Hausa, Hausa.